Gari ya waye.
Shin ko kun san da cewa a maganan da ake na yanzu yaren Hausa ya kai mutane miliyan 63 wayanda suke yin yaren? Sannan a rankin ɗin da aka yi na yarurruka guda 100 na duniya wayanda aka fi yi, yaren Hausa shine na 27 a halin da muke ciki yanzu. Hakan ya sa yaren Hausa ya samu martaba, ya wuce yare irin su Thai na ƙasar Thailand, Gujarati, Kannada na ƙasar kudancin India da kuma Southern Chinese. Barkamu da shigowa wannan sabon shiri na Gari Ya Waye. Ku biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. A tare da ni akwai Hajiya Mimi, wanda na san da cewa ita ma tana kasancewa a cikin alfahari na kasancewa ita Bahaushiya, ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai da gaske.
Ya kamata mu tafa ma Hausa kawai saboda ba ƙaramin abu ba ne yanzu yaren Hausa a ce na 27 a duniya gabaki ɗaya, kin gane?
Kai. Sosai. Inda muke jin kanmu a ce yana gaskiya duk duniya gaba ɗaya. Kuma ka san me, duk garin da ka je, duk ƙasar da ka je a halin yanzu, dole sai ka ɗan samu wani wanda yake iya Hausa. Kuma abin alfahari, a wata makaranta aka ware ta musamman a garin China wanda ake koyar da harshen Hausa, sannan kuma aka wawware irin kafafe irin na sadarwa wanda ake
Ai kin ga ƙwarai, ake koyar da Hausa. Yare ne wanda za a ce yanzu misali a ce a duniya a cikin 100 a ce na 27, ba ƙaramin abin alfahari ba ne a ce har yaren ya wuce yaren Thailand, yaren Canada na kudancin India, kin gane irin abu.
Na'am. Gaskiya ne. Indiya da sauransu.
Sannan yare ne wanda zaki ga a ko ina a faɗin duniya akwai gurin ƙasashe irin su Gabon, su Cameroon, su ina ne, zaki ga duk ana yin Hausa. Kwanan nan na ga wani ɗan Italiya wanda asalin haifafen ɗan Italiya ne, amma yanzu ya dawo ƙasar Kano, ya fi jin daɗin zaman Kano, ya zama ma complete Bahaushe, ko ba gaskiya ba?
Sosai, yana magana da harshen Hausa, kai abin alfahari ne.
Kin gane irin wannan abu? So wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne.
Kuma kar ka manta fa akwai fa Airtel fa.
Akwai Airtel ƙwarai da gaske, kuma Airtel su ma suna ba mu goyon baya da sauransu gurin yaɗa information, bayanai da ya shafi ƙasar Hausa gabaki ɗaya.
Taka muhimmiyar rawa wajen ko da wani irin yare.
Saboda haka na san da cewa masu kallo bayanan sun riga sun fara amfani da layin Airtel da router ɗin Airtel da kuma manhajar Smart Cash, ko ba gaskiya ba, gurin karɓan kuɗi.
Wato asusun nan na Smart Cash wanda zaka iya siyan data a ciki, sannan kuma ka more abubuwa garaɓasa iri daban-daban da ka kuma iya turawa ba tare da an cire maka wannan charges ba.
Ka ansa kuɗi kuma ka tura kuɗi. Fati ce dai ba mu sani ba, ba charges ɗin ba. Fati ce dai ba mu sani ba ta fara ko ba ta fara ba dai, ko ya dai ne.
To bari mu ji daga gare ta. Hajiya Fati, barka da shigowa.
Barkan ku dai.
Yauwa. Kin ga yadda muka buɗe mun fara magana akan irin kamar zan iya cewa bunƙasar da Hausa ta yi a duniya gabaki ɗaya.
Ya aiki?
Haka ne gaskiya.
Sannan muka garzayo, shin yaya Fati, yaya Smart Cash ɗin nan fa? Ya kamata ki ɗan tura mun, a na ɗan tura miki fa, za ki turo mun ɗan kuɗin nan daga ciki.
A'a. Komi yana tafiya daidai.
Kin fara amfani da Smart Cash ɗin?
A'a, wannan zancen mu yi shi a bayan fage.
To shi ke da masha Allah. Me ake ɗauke da shi a yau? To yau na ga cibirin akwai gaskiya da yabo da fallasa gaskiya.
Shine ai ni dai kwai kawai nake hangowa, na hango wani abu can kamar nama nama, ban sani ba dai ko menene dai.
Akwai ɗan doya doya daga can, duk dai kar mu ba masu kallo satar ansa.
To yau abin da za mu yi, bahaushiyar doya da ƙwai za mu yi da miya.
Akwai Bafaransiya, akwai
A'a, to ai tun da yau ka gani akan yaren Hausa ne, yauwa to
Ai da yake yau magana ce ake yi ta Hausa.
Okay, ke ma kin sako Hausa kenan.
bahaushiyar doya da ƙwai za mu yi.
To masha Allah, Fati muna dawowa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To za mu dawo gare
To sai kun dawo.
To
To masha
ki ƙwarai da gaske.
masha Allah, masu kallo bari mu je zango na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu, ga shirin nan na harshe harshe tubalin ginin al'umma.
Allah.
Masu kallo barkanmu da shigowa zangon harshe harshe tubalin ginin al'umma a makon da ya gabata, inda Malam Sadar Musa yake mana fashin baki a wato a harfan nan na kusugu, wato harfan Hausa, inda yanzu inda lokaci yayi musu halinsu, kuma yanzu kuma za mu ɗora daga inda ya tsaya, sai ku biyo mu. Barka da shigowa.
Yauwa, barka dai, sannu.
Malam Sadar.
Na'am.
Ni ma zan zama daga ɗaya daga cikin ɗalibanka, ko in ce ma na zama.
An saka ki a aji, ba matsala insha Allah.
To masha Allah, gaskiya na gode ƙwarai da gaske.
Ba damuwa.
A makon da ya gabata inda lokaci ya tsaya, a kun ɗora ni kamar yanzu akwai haruffa zan iya cewa na kamar na Turanci inda za a iya fara daga A har zuwa Z, da kuma ɓangaren alifin kuma daga alifin zuwa ya.
Na'am. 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 Na'am.
To shi ma wannan shi harfan na kusugu shi ma za a iya cewa haka yake, kuma akwai abin da ya ƙaru a ciki ko akwai abin da babu a ciki?
Na'am. Eh, kusan haka yake amma kuma akwai ƙari.
Mm.
Saboda mu kamar kin ga alphabet na Burtaniya ko in ce Ingilishi guda 26 ne.
Na'am. Mm. Mm.
To mu kuma Hausa namu sun fi 22 da muke da su.
Mhm.
Sun kai 37.
Na'am. Su ma haka harufan kenan yake.
Eh, haka harufan suke ɗaiɗaikunsu.
Mm.
To kuma wannan ƙoƙarin muka yi daga A, ba, ca, da har za, sai zamto sai muka taho da ƙarin wanda goyo muke musu, amma saboda rashin mu ba mu da namu wanda muke amfani da rubutun kamar ba namu ba ne yasa dole sai a iya nan muka tsaya.
Na'am. Mm. Mm. Hmm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To wanda muke goyo su ne kamar sha, tsa, ba, ɗa, ga su nan dai.
Mm. Mm. Mm.
To su ne sai aka jeranta su suka bi bayan wannan daga zaɗin ya zamto suka cika 37.
Mm. Mm. Mhm. To shi wannan kamar misali waɗanda aka ɗan ƙara daga, ko za ka ɗan gaya mana kaɗan daga cikinsu?
Eh, kamar akwai ɓa, ɗa, ya, ya, na'am, gya, gwa, kwa, ƙwa, kya, ƙa, ƙya, sha.
Mm. Ɗa, ya, ya, gya, gwa, kwa, ƙwa, kya, ƙa, ƙa. Suna nan da yawa.
Na'am.
Wato gaskiya ni ma kaina zan iya cewa na fara ilmantuwa. To a halin yanzu menene muhimmancin su waɗannan baƙaƙen wato a harshen Hausa a yanzu da muke ciki?
Mahimmancin su shine ga al'ummar Hausa.
Mm.
Saboda al'ummar Hausa baƙaƙen ba an samar da su ba ne don wani abu daban ko kuma don kawai ko kuma ni na yi don in sa su a ɗaki in ta yi.
Mm. Don ci gaban yaran. Mm.
A'a, domin al'ummar Hausa su samu iliminsu, su amfana, su san rubutun, su iya yadda za su yi rubutu da shi.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Kamar yadda yanzu muna da ɗalibai waɗanda sun ƙware wajen shi wannan rubutu.
Mm. Mm.
Akwai wanda ɗaliban masu sun zama ma malamai.
Mm.
Yadda nake shiga na fara ɗaukar su a aji ba su sani ba.
Na'am.
To yanzu akwai wanda su malamai ne, su suke shiga su koyar da wasu ɗalibai a aji.
Hmm.
Akwai yara kuma kamar daga masu ƙarancin shekaru, shekara 10, 11, 12, abin da ya 15, waɗanda su ma sun ƙware wajen yin rubutun da kuma karanta shi.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wannan babban nasara ce kenan ga ci gaban shi wannan ilimi.
Na'am. Amma baka ganin cewan shi wannan a koyar da waɗannan harfan zai zama kamar cima koma baya ga koyar harfan Hausa a baya? Baka ganin za a iya masu koyo za su ga kamar ai wannan an yi nisa an koma ma baya?
Eh to ai, eh ai, eh ai ba koma baya ba ne.
To
Duk wanda zai ce miki koma baya ne ya fara shiga ɗaki ya rufe shi kaɗai ya tawa kansa nazari.
kamar yaya kenan?
Saboda ai harshen ka ne bai da abu nashi, sai ya zamto an samar mushi.
Na'am. Mm.
To in ka zo ka ce koma baya ne, to me kake nufi?
Mm. Mm.
Kawai dai abin da ake magana a nan sai dai ta yiwu in mutum yana so ya ce yana da zai kamar zai bashi wahala.
Na'am.
Amma kuma shi wannan rubutu daga ka shiga aji zaka ga bashi da wahala.
Mm. Mm.
Don haka rubutu ne wanda kamar ci gaba ne ga shi harshen Hausa, ga al'ummar Hausa.
Mm.
Kuma da wannan muke farin cikin sanarwa da al'umma ba an samar da wannan rubutu ba ne domin a goge duk wani abu na tarihi na rubutunmu da muke amfani da shi yanzu.
Mm.
Kuma ba ana so wai ko hukuma ko gwamnati ta tabbatar da wannan rubutu ba ne domin kawar da rubutun ajamu da na Hausar boko.
Na'am.
Shi yasa na sha faɗin haka, saboda akwai manyan malumanmu masana wanda sun yi rubututtuka, wasu a jami'o'i, wasu a makarantun gaba da sakandare, wasu a sakandare, wasu a firamare.
Mm. Na'am. Mm.
To amma kenan shi kenan in an tabbatar da wannan rubutu shi kenan kawai zai zamto za a goge wancan kuma sai an canza?
Mm.
A'a, zai zamo ci gaba ne, zai zamo ci gaba ne.
Mm. Mm. Na'am.
Harshen Hausa ya samu hanyar rubutu na uku.
Mm.
Hanyar rubutu na uku.
Na uku.
Kenan ajamu yana nan, Hausar boko yana nan, wannan ma yana nan.
Na'am, yana nan inda yake. Mm. Mm.
To amma kuma naka ne kai Bahaushe.
Na'am.
Kin ga ma'anar kenan da kuma manufa ɗin kenan. Da wannan muke gaya masana da kuma kamar 'yan uwa Hausawa da su fahimci manufarmu kuma su fahimci tsarin kamata ya ma su taya mu domin tabbatar da ɗabbaƙuwar wannan aiki domin al'ummar Hausa su amfana.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Akan ƙirƙiro da waƴannan. Mm. Na'am. Na'am.
A yanzu masana sun fitar da cewa aƙalla kimanin al'ummar Hausa a duniya sun kai kimanin mutum miliyan 90.
Masha Allah. Mm.
To ya kamata kuma a ce wannan abu.
Mutum miliyan 90 gaba ɗaya daular Larabawa in kika ɗauko ta kika duba wannan ɗinsu gaba ɗayansu in sun haura mutum miliyan 60 to da kaɗan ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Hmm.
Daular Larabawa ga su nan kika ɗauki Saudi Arabia, Dubai, Yemen, Qatar, Kuwait, ga su nan kika lissafo su.
Mm. Da sauransu.
Amma harshen Hausa, al'ummar Hausa ta duniya da take duniya banda Najeriya sun kai kimanin kusan mutum miliyan 90.
Mm. Hmm. To a daidai wannan gaba bari mu je mu dan tsahirta, idan muka da za mu dora daga inda aka tsaya.
Na'am. Masha Allah.
Masu kallo, da fatan kuna tare da mu a daidai wannan lokacin da wannan za mu je mu dan tsahirta, muna dawowa. Masu kallo, barkanmu da dawowa, yanzu za mu dora daga inda muka tsaya. Barka da dawowa malam a karo na biyu.
Na'am, barka. Barka dai.
Kamar yadda kake mana bayani a abubuwan da ya shafi wannan harfan da kuma inda muhimmancin Hausa yake a ma faɗin duniya gabaki ɗaya.
Na'am.
To yanzu kamar misali a shi wa'annan harfan an samu masana ko kuma akan ilimi ko ɓangaren jami'o'i da waɗanda suka yi rubutu da akan wannan shi harfan, ko kuma yaya ake sun yi duba da akan wannan harfan, ko kuma yaya abin yake?
Na'am. Eh, an samu.
To kamar su wanne da wanne?
Eh, dalili kuma ba ma kamar tuntuɓa, banda tuntuɓa da muke yi kai da kai ga makarantu da ɗaiɗaiku na masanan.
Mm. Mm. Na'am.
Na gaya kamar akwai gwamnati ta jihar Kano da muka tuntuɓa.
Na'am.
Kuma tun lokacin da muna aiki da su yau kimanin shekara 3 kenan, wanda yanzu haka muna aiki da su, gwamnatin Kano a ƙarƙashin hukumar ilimi ta Kano.
Mm. Mm.
To sun tuntuɓi Jami'ar Bayero a kan su wannan baƙaƙe kusan shekara 1.5 kenan akan su duba su nazari game da su wannan baƙaƙe.
Na'am. Mm.
Kuma alhamdulillahi kusan kimanin shekaran da na faɗa 1.5 da jami'a ta ba da amsa mai kyau game da shi wannan rubutu, Jami'ar Bayero.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
So to kin ga don haka kusan za mu ce kin ga an samu kenan.
Sosai.
Saboda wannan banda wannan kamar amsa mai kyau da ba lallai mun zo nan ba ma.
Mm.
Wannan ne shine ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa saboda shine yake nuna kuma ita jami'a ci gaba take so ba ta waya ba.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Sosai. Na'am.
Tana son ta ci gaba ta faɗaɗa ilimi, duk wani abu da zai zo na nasara ne ita na'am take da shi, musamman fuskar ilimi wanda al'umma za su amfana.
Mm. Mm.
Daga wannan muka nisanta kanmu wajen ci gaba da aikin, wanda ita jami'a ma ita ta ba da shawarwarin abubuwan da ya kamata a samar kafin a sa wannan rubutu a tsarin koyarwa na makarantu kamar a firamare da kuma sakandare.
Mm. Na'am. Na'am.
Shine a samar da littafi na malamai da kuma na ɗalibai.
Mm. Mm.
Wanda yanzu haka wanda na'am, saboda shi malami dole yana buƙatar kamar guiding kenan.
Wanda zai su ma za a dinga koya musu kamar sauran haruffa. Mm. Mm.
Haka dole sai an samar da littafi na malami, teachers guide, da kuma na ɗalibai.
Mm. Mm. Mm.
Wanda yanzu haka alhamdulillahi na kammala wannan littattafai, na kammala littafi na malamai kuma har na fara littattafan ɗalibai, inda na yi littafi na ɗaya na primary 1 da kuma primary 2.
Mm. Duk a wannan harufan na kusugu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, da bayani dalla-dalla yadda malami in kai kaza kaza ne, in ka shiga aji za ka yi kaza kaza za ka yi.
Hmm. Mm. Mm.
Haka dai damar tsarin koyar da wannan yake na littafi na malami.
Na'am.
To an yi ƙoƙari wanda yanzu haka ina littafi na kamar aji na 3, wanda kuma haka za mu tura, za mu shi ilimi ana yi yana tashi, ana yi yana tashi.
Mm. Yana tashi. Mm.
Eh, insha Allah.
Amma da kai wannan bayani na cewa an kayi na koyarwa na malamai, shin za ka tafi da harfofin ne baki ɗaya ka yi a rubuce kamar in za ka rubuta magana ko wani abu yadda za a koyar, ko kuma ya abin yake?
No. Eh.
Ko kuma kawai dai malaman ne akwai in kai rubutu kamar yadda aka ka nuna a wancan makon a nan muka gani, a ga rubutu na kusugu ga kuma a fassararsa da Hausa.
Na'am.
Haka za ka tafiyar da shi ko kuma yaya abin yake?
Eh, dama ai kin san duk abin da yake sabo dole sai ta haka.
Mm.
Da wannan muke ƙara tabbatarwa da al'umma cewa ba muna yi ba ne domin a kawar da na'am, yauwa.
Mm. Mm. Kaga kamar yadda nake magana a nan kenan. Gashi nan ka rubuta Hausa, gashi nan, nan kuma ka rubuta babban harshe ne. Ina yi maka dai dalla-dalla kamar yadda ka yi a sama, yadda yake tafiya a sama.
Na fahimci, na fahimta. To shi ma littafin na'am.
Yanzu a duniya lokaci ya yi da za mu fito mu kafa wani babban tarihi ko na inganta wannan harshe.
Na'am. To kusan littattafan kamar na malamai da na ɗalibai duk a haka suke saboda sabon abu ne.
Gashi nan yadda ka yi a tsari a jejjere a jejjere. Mm. Mm. Na'am.
Dole kana buƙatar idan kai da rubutun sai ka fassara shi da wanda malami ya sani.
Na'am. Yanda za a gane kuma a koyar.
Eh, na firamare ba shi ba a haka aka yi shi.
Na'am.
Na'am.
To da ka yi mana bayanin yadda karɓuwarsa a jami'o'i.
Na'am.
To a gwamnati fa?
A gwamnatance alhamdulillah.
Na'am.
Saboda ita gwamnati ta tura wa kamar Jami'ar Bayero game da shi wannan rubutu, kuma suka ba da kyakkyawan amsa.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma yanzu haka muna ƙoƙarin ganin gwamnati kai tana ƙoƙarin ganin ta sa tsarin rubutun a manhaja ta ɗalibai, wanda yanzu matakin da ake kenan.
Mm. Mm.
Kuma ba abin da za mu ce sai godiya, don su waɗannan littattafai na malamai da kuma na firamare 1 da 2 suna ma hannun gwamnati yanzu haka, ni ba sa hannu.
Mm. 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 Masha Allah.
Akwai kwafi kai da zan ce, tunda kin san sabon rubutu ne, a font ɗin ma ba a samar da shi ba tukunna.
Mm. Na'am. Mm.
Yanzu haka muna tuntuɓa kuma ko kuma mun ko watan da ya wuce kai mun zauna da wani kamfani a Lagos, wanda shine muke so ya samar mana da shi aikin kamar yadda rubutun zai zamto a kwamfuta, za a mai keyboard, a za ki tafa ta fito kamar yadda yanzu za ki typing na bature da sauransu ko na larabci da kuma wayoyin hannu da sauransu.
Mm. Na'am. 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 Mm. Mm. Ta fito kamar yadda. Na'am. Na'am. Mm.
To kin ga muna aiki tukuru don ganin hakan ya tabbatu ga al'umma. To yanzu haka wannan littattafai suna hannun gwamnati kuma ta karɓa, kuma zuwa nazarin abin da ya dace domin ganin sa tsarin a ɗalibanmu da ke nan ƙwaryar Kano insha Allah.
Masha Allah. Mm. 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 To a kamar musamman kamar misali zan iya cewa a yanda muke haddace harfan a kamar Turanci da kuma harshen harfan Hausa.
Na'am. Na'am.
To shi wannan yaya haddace shi wajen haddasa?
Na'am.
Zai yi kamar a ce a yadda muke haddacewa zai kasance ko kuma yaya muke kamar sauran wasu harfa?
Eh, duk tsarin da kike haddace abacada ko alifun ba'un ta'un sa'un, to haka shi ma za ki bi ki haddace shi.
Haka za a bi wannan tsarin. Eh, eh, eh. Hmm.
Daman shi ilimi ne mai sauƙi.
Na'am.
Mutane kamar mu suna ganin kamar wani abu ne sabo zai ba da wahala, ba wahala.
Mm.
Abu ne wanda ai ka iya baƙaƙen duk a furuci. Duk wannan abin da aka yi an iya baƙaƙen a furuci.
Mm. Mm.
Rubutun ne kawai kake buƙata ba.
Hmm.
Ko ke aka tura ko abin da kike buƙata ya a take.
Mm.
Ya za ki iya ba kanki aiki da za ki iya zana ta a gida.
Mm.
Ki iya ba, ki iya ta, sai ki zo wajen jeranta su, ya za ki rubuta baba ko mama.
Mm. Hmm. Mm.
Kawai ma za ki ɗauko, sai ki ɗauko a, sai ki ɗauko ma, sai ki ɗauko a. Naka yawa ba kya buƙatar sai an muke bayani
Sai a haɗe su akan abin kawai dai in ka san harfan.
harfin kawai ka san su a rubuce saboda kana da ilimi.
Hmm. A rubuce sannan sai ka iya rubuta. Na'am.
Ba abin da kake buƙata sai an zo an ta a wannan yawwa kawai aka ɗan gaya ma gashi ga baƙi ga fari ga shikenan.
Koya maka ko gaggaya maka nuna maka yadda za ka. Mm. Hmm.
Sai dai mutum bai iya ba to shine bai sa kansa ba.
Mm. Na'am.
Kamar ni wannan rubutu kafin ni akwai wasu waɗanda suka yi ƙoƙarin samarwa da harshen Hausa rubutu kusan tun 90s haka.
Mm. Mm. Hmm. Mm.
Kuma a iya binciken da ne bayan na kammala na kenan a jami'a haka daga jami'o'i.
Na'am. Mm.
To kuma alhamdulillah sun yi nasarorinsu iya nasu, kuma a haƙa kamar bata cimma ruwa ba.
Mm.
To kuma sai gashi Allah ya ba mu dama mu mun yi.
Mm. Kai ma ka zo. Na'am.
To kuma muna ta aiki tuƙuru, ba kasala ba kamar gajiyawa, saboda mu wannan rubutu ni ba ina yi ba ne don kaina ko kuma ina yi ne don wani manufa.
Mm. Mm. Ba gajiyawa da sauransu. Mm. Na'am.
A'a, manufar su ne al'ummar Hausa su samu wani abu da wani rubutu na shi harshen wanda ko bayan ba mu to 'yan baya za su yi tutiya da nasu ne.
Mm. Mm. Na'am. Eh, za a amfana. To, mm.
Kamar yanzu in kika je ƙasashen duniya, kamar kika je ƙasar Ethiopia, za ki ga sun miki rubutu da rubutunsu, ƙasa kuma sun miki turanci.
Na'am. Mm. Na'am.
Kamar za a sa a ban ɗaki, to a ƙasa ma sai kiga sun yi da yawa sun sa toilet haka.
Eh, sai a ce toilet da Turanci. Na'am.
To wannan kin ga ci gaba ne, kuma ba su watsar da wancan ba.
Sosai. Mm.
Ƙasar sun in kika je za ki ga idan sun yi rubutu da rubutunsu za ki ga sun yi fassara. Haka ƙasar kamar Hindu kenan, su ma ci gaban da suka samu kenan, wanda sun zama suna suna technology kala-kala, wanda kamar akwai masana suna ta kira da hukuma ta ƙarfafa dawo da kamar yaren uwa daga wajen ilimi daga kan matakin firamare, secondary, domin ƙwaƙwalwar ɗalibai su riƙa faɗi yawwa, saboda su tafi kamar a miƙe, saboda aikin kamar yana zama biyu, ga kuma sai an fassara musu abin da ake koya musu, gashi ba su san shi ba.
Na'am. Mm. Sosai. Mm. Mm. Na'am. Secondary. Mm. Faɗi kuma suna ɗaukan abin da. Na'am. Mm. Na'am.
To amma inda yaren uwa ne za a koya musu kamar geography ko kuma chemistry.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To kin ga dole yaren su ne, duk abin da za a fara dai formula malam zai ce wannan formula kaza ce.
Eh, a aikace.
To duk wannan ci gaba ne wanda wannan rubutu Zai ƙara taimaka harshen Hausa, ba nan Kano ba, ba kamar Arewa ba, ta Najeriya da duniya gaba ɗaya.
Duniya gaba ɗaya.
Rubutu ne wanda mu za mu zo muna alfahari da shi, kuma ba ni ba, da ku da kuke taimakawa wajen fito da irin wannan aikin domin al'umma su karɓi abin, su so abin, kuma su zai amfana da mu da kuma bayan mu gaba ɗaya.
Na'am. To masha Allah, a daidai wannan gaba gashi a zan iya cewa akwai tambayoyi, tarin tambayoyi da dama da zan yi maka a kan wannan harfofi na kusugu.
Na'am.
Muna godiya kuma lokaci ya yi mana halinsa, muna godiya ƙwarai da gaske da aron lokacinka, Allah dai ya ƙara basira.
Na'am.
To masha Allah.
Amin ya rabbil alamin. Amin.
Masu kallo, duka duka da wannan muka dasa aya a daidai wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin zangon harshe, harshe tubalin ginin al'umma. Da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora a dakace.
A duk sanda kuka ji zangon baki, na san kuna zaunawa ne domin ku ga to shirin da wani bako ya zo muku. A yau ma shirin bai yi ƙasa gwiwa ba, ya ɗauko muku wanda za mu iya kiran shi da baban boko. Wani bawan Allah ne wanda an yi tufaki idan yana tari ABCD ne suke faɗowa saboda tsabaragen ilimi da jin turanci. Jama'a maza da mata, a daidai wannan lokaci nake so gabatar muku da Isiyaku Badaru Babura, masani a fannin turanci kuma malami a gurin koyar da wannan harshe na turanci. Malam Isiyaku, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Kaji na ce Mr. Kyamkyam.
To, ka dai faɗa ne.
Wanda yana tafiya ABCD na faɗuwa. Barka da shigowa.
Thank you so much.
Ya al'amura, ya aiki?
Alhamdulillah.
Kamar daidai da shimfiɗan da na maka, mutane za su ce to wannan gaskiya ba wanda za su ce babban kai ne. Mutumi ne mai ilimi ƙwarai da gaske, musamman wannan fanni na turanci. Za mu so mu fara ji, wane ne Isiyaku Badaru Babura?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. So, sunana Badar Isiyaku Babura, kuma darakta na Welfare British English College Kano. Makaranta wadda take koyar da turanci da kuma abubuwan da suka shafi ilimin manya.
Ƙwarai da gaske.
Haka.
Baka zama abin da ka zama ba. Na san dole akwai gwagwarmaya na rayuwa. Akwai fanni na karatu da wasu abubuwa. Za mu so mu san ya tarihin ka ya kasance, wani makaranta ka je, ta ya ka samu wannan ilimi har kake bayar da shi.
To, ironically ni ba turanci na karanta ba gaskiya. Kuma
Amma kuma na ji ka ce ironically.
To, na je jami'ar Bayero gaskiya, kuma kafin zuwa jami'a na je makarantu.
Ƙwarai da gaske. Malam Isiyaku, direct da aka haife ka kawai ka fara zuwa jami'a ko akwai primary da nursery?
Eh to, wai saboda mu yi abin nan in time ko?
Saboda lokaci, to ƙwarai da gaske, mu je zuwa.
Eh haka. To, an haife ni a Babura, kuma a nan na yi primary na yi secondary.
Ƙwarai.
So daga nan kuma na je makaranta a nan Delta, Warri Delta. Na karanci welding engineering.
Ƙwarai.
Kaga abin da ya shafi ma bai ma alaƙa da turanci ba.
Ba ma turanci ba ne, ƙwarai da gaske.
So wajen 2010 zuwa 2012 haka na gama. Na zo nan jami'ar Bayero na yi diploma a mass communication.
Ƙwarai da gaske.
So daga nan kuma na nemi admission a bani na karanci turanci. Tun da daɗewa ina da ambition, ina so in karanci turanci tun secondary school.
Turanci. Okay.
Tun da yawanci za ka ga cewa a secondary school akwai malamin da za ka kalla ya kasance kamar shine role model naka kake kalla.
Ƙwarai da gaske.
So akwai wata malama ta turanci, Ifoma, ita take koyar da mu turanci haka. So tana bani personal coaching haka na turanci. Za ka ta kawo mana littattafai, novels in karanta. Idan na karanta ta ce mini me na fuskanta. Haka in rubuto mata ma kamar irin ɗan short abubuwa haka in kawo mata ta gani.
Ƙwarai da gaske.
To yadda take turanci, yadda take bibiya na, yadda kuma ta so ni, shi ya bani sha'awa na ga cewa gaskiya ina buƙata na koyi turanci.
Ƙwarai da gaske. A haka. Ya kamata ka koyi wannan turanci. Gashi ka karanci abin da za mu iya cewa maybe welding engineering ka ce, sai kuma gashi kwatsam ka tsunduma a cikin koyar da wannan harshe na turanci.
Yes.
Ta ya abin ya fara? Ta ya ka samu wannan ƙwarin gwiwa har ka buɗe wannan makaranta da take koyar da turanci?
To ina kai ka bayan na shiga jami'a na yi diploma ta mass comm. So kuma sai na dawo zan karanci English, sai suka hana, suka bani admission. Na yi JAMB, na yi komai, suka bani admission. Zan karanci turanci kuma sai karɓi admission ɗin da na zo screening saboda bani da literature a SSCE ɗina. So abin sai ya bani haushi haka.
A WAEC kenan. Ƙwarai.
So sai na koma na ce to ba ma zan yi karatun ba, na fasa. Sai na tunda ina da wato diploma sai na cike DE, sai na shiga. Na sake neman a bani na karanci mass comm.
Okay.
To bayan na fara mass comm kuma sai na canja shi ma, sai na dawo international relations, sai na karanci international relations. Kaga gaba ɗaya bani da alaƙa da turanci.
Babu alaƙa da turanci.
To a lokacin muna jami'a abin da ya bani sha'awar na ƙirƙiri Welfare ba wani abu ba ne. Na kalla wani irin taimako za mu ba 'yan Kano.
Ƙwarai da gaske.
So Taimako na harkar ilimi.
Na farko.
To sai na ga cewa zan iya ba da ilimi kyauta ma kuma ba tare da ma an biya mu ba. Sai muka fara ƙirƙirar WELFA.
Ƙwarai.
Ita WELFA ɗin acronym ne, yana nufin Weekly English Lesson for All. Wato makaranta za a koyi Turanci amma a ranakun Asabar da Ladi haka.
Kuma ga kowa da kowa.
Ga kowa da kowa zai iya shiga.
Ƙwarai.
To haka muka fara kyauta, ba sai ka biya ko sisi ba. Muka fara, muka fara, muka fara, to sai muka ga cewa za mu koyar da Turanci, wanda suka zo koyan Turancin ba Turancin suke so ba. Saboda za ga majority mutane wanda suke a wani lokacin suna so su koyi rubutu ne da karatu. Kasan muna fama da wato irin wannan abubuwa, illiteracy problem wannan.
Akwai wannan illiteracy problem ƙwarai da gaske.
So da muka fara haka muka fara, sai muka ga dole sai mun sake jadawalin koyarwa. Saboda mutum ya zo zai koyar da Turanci, kuma dole ka san ya za ka bashi kuma wanda abin ba Turanci, kuma ka baka da wannan shirin.
Mutum ya zo koyon Turanci, kaga ma bai iya rubutu, bai iya karatu ba, kaga dole a koma baya ƙwarai.
Bai iya rubutu da karatu. To baka da wannan provision, dole ka je ka ƙara shirya jadawalin ba da ilimi, ka ya za a yi ka koyi ka ba da ilimin na rubutu da karatu.
Ba da
Dole sai ka samu wato wani ɗan knowledge na wannan abu.
Ƙwarai da gaske.
Haka to muka fara bincike da kuma tambayar mutane ya za mu ba da ilimin manya. To kuma sai muka fara classes na ilimin manya muka ci gaba.
Ƙwarai da gaske.
To ina baka tarihi kusan shekara 8 ne yanzu.
Ƙwarai da gaske. Da ka fara.
Kuma ka ga abin alkhairi ne ka shirya yi wa mutane, to kuma abin sai ya bi ni. Ko in ce ma ya zama alkhairin da za mu ba mutane mu ya dawo jikinmu.
Ƙwarai da gaske, kafin ku zo ku zama ku samu wannan mataki da kuke, kafin wannan karantarwa da kuma wannan shekaru 8 ɗin da kuka ɗiba. Na san tabbas akwai ƙalubale da kuka fuskanta daga farkon sanda kuka fara. Ka san akwai mutanenmu da suke da wani irin belief cewa ai Turancin nan ma ba dole ba ne. Yare ne kamar kowane yare. Akwai mutumin da ya ga kana Turanci ma sai ya ce kai wannan ɗan ƙaƙale ne. Ka ga irin wannan abu.
Haka, haka.
Wasu kalan ƙalubale kuka fuskanta kafin ku kai ga wannan matakin da kuke ciki?
To ka san ƙalubale yana da yawa. So sai dai in baka briefly.
Briefly, yes.
Venue na wai inda za a koyar da karatu ɗin ya ba mu matsala, tunda yawanci gurin gwamnati ne za mu je. Tunda weekend ne, kamar ka samu secondary school na gwamnati, eh, za ka ke yi.
Za ku kama.
To da muka fara aga yawan ɗalibai makarantar da muke, to sai ka sa ido cewa wani kuɗi muke samu. So makarantu makarantu haka sai da aka kori ni sau uku. Sai ɗaliban mu su stranded haka. Wani lokaci ba gurin da su to kuma suna da wannan ambition ɗin na za su yi karatu ɗin.
Ba gurin da za su zauna.
Mu kuma mu ma muna da shi mu koya musu, amma kuma ba venue ɗin. To a hankali a hankali dai da ke muna da determination. Ka gane ko, haka muka yi overcoming ɗin duk irin wannan challenges ɗin da obstacles da muka fuskanta wanda har ya kan wannan lokaci.
Ƙwarai da gaske. Har Allah ya kawo ku inda kuke yanzu. Idan muka tsaya muka duba, za mu ga arewacin Najeriya an bar mu a baya wajen fannin koyon Turanci. Za ka iya ganin mutum ya gama makaranta da digiri ɗin shi, amma wannan communication ɗin nan ana samun problem, ana samun matsala na gurin Turanci da sauransu da sauransu. Irin waɗannan makarantu da kuke buɗewa, wasu irin gudunmawa kake ganin za su iya bayarwa wajen bunƙasa yaren Turanci a cikin al'ummar mu na arewacin Najeriya?
To dole mu koma mu ga shi menene Turancin, wani irin muhimmanci yake da shi a cikin al'umma ko a duniya baki sosai kuwa.
Yana da muhimmanci?
Ai shine kamar international language wanda a duniya dole duk inda za ka shiga expectation na mutane ma shine idan an ganka da riga mai kyau, ka dai shiga mai kyau, to ana tunanin za ka yi magana da Turanci.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Wanda rashin wannan Turancin to kuma kamar wani ƙalubale, ba ƙalubale ba, tawaya.
To ni ma bari in tauye ka a daidai wannan lokacin, mu je mu huta, mun dawo za mu ci gaba.
Tawaya ne a gare ka baka iya ba.
Masu kallo, bari mu je mu dan huta, idan mun dawo za mu ci gaba da kan da muka tsaya. To jama'a, da fatan kun huta. Kamar yadda kuka sani, a yadda muka shafi da farko muna tare da Isiyaku Badaru Babura, masani a fannin Turanci kuma malami a fannin Turanci. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun tsaya inda nake bayanka wasu irin gudunmawa irin wayannan makarantar naku za su iya ba arewacin Najeriya ta gurin fannin bunƙasa harshen Turanci da kuma koyon shi da sanin shi.
Haka ne. So kaga shi Turanci idan ka kalle shi, wato amfanin shi ba zai ƙididdigu ba.
Ƙwarai da gaske.
Sannan makarantunmu suna ba da gudunmawa sosai in ka lura da yadda mutane za su zo, wasu suna da buƙatu daban-daban. Wani zai zo ya koyi Turanci for academic purpose, wani for business purpose, wani kuma za a ga cewa ba ma Turancin ya zo ba, kawai yana so ya koyi rubutu da karatu. Yanzu makarantun Turanci wasu da suke Kano gabaki ɗayansu in na maka ittifaki, za ka cewa mutanen ɗalibai da suke zuwa koyan Turancin, wanda suke zuwa ba koyan Turancin ba, rubutu da karatu sun fi yawa.
Ƙwarai.
Saboda shi yake generating ɗin ma kuɗi na makarantar gabaki ɗaya, inda za su gaya maka gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
So kaga ƙalubalen mu a arewa ba wai Turancin kaɗai ba, muna da yawan wanda ba su taɓa karatu ba.
Ba su taɓa karatun boko ba. Wannan yasa muke haɗa kai da NGOs. Wato abin nan, kamar in ce organization wanda suke masu zaman kansu.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Za ga kamar a makaranta ta muna ɗalibai sama da 2,000. Wani in ka ɗauki kusan mutum 1,500, ba wai turanci suka zo ba, rubutu da karatu ne za su zo su koya. Tunda idan ka kalli Najeriya, za ga cewa wajen wato kusan miliyan 7.5 ba su taɓa karatun boko ba, ba su iya rubutu da karatu ba.
Tukunna ma. Balle ma a ce an kai ga wani fannin turanci ko wani abu.
Eh, ba ana magana drop out ba, wanda sun fara karatu suka fara su ba sa yi, suka daina yi da sauransu.
Sun fara sun fita.
Da za ga dole idan ka zo nan arewa, mun sun fi yawa, figures ɗin sun fi yawa.
Percentage ya fi yawa ƙwarai da gaske.
So daga idan za ka koyar da karatu, wannan su suke hijacking ɗin ma school ɗin gabaki ɗaya. Saboda haka dole sai ka yi jadawali na koyar da su wanda su suka fi yawa. Da haka yawanci ni a school ɗina nake haɗa kai da 'yan siyasa. Mutane yanzu kwanan nan mun yi wani program wanda muka koyar da ɗalibai kusan 2,000. Za a ba su kayan karatu kyauta, za a ba su haɗin transport allowance haka. Ka gane?
Ƙwarai da gaske.
Saboda yanzu sai ka yi, saboda economic challenges na ƙasar, sai ka ɗan ba wani student wani incentives zai yi karatun.
Wani abu.
In ba haka ba, ba zai yi ba.
Amma shi student da ya zo koyon karatu kuma a ce sai an bashi wani abu sannan zai.
To ai baka gane ba. Idan ka kai ka san halin da ake ciki a arewa.
Ni na sani, amma tun da fannin ilimi ne, a ya kamata a ce kai ne kake kashe naka kake biya domin ka samu wannan ilimin, ba kuma a ce wai sai an baka wani abu ba. Kamar irin ni ina ganin kamar me ake cewa ne, shagwabantarwan yayi yawa ko gane?
Ba shagwabata ba ne. To bara ka jin gama. Allah wa mutanen Kano albarka.
Amin.
Wallahi suna son ilimi.
Ƙwarai.
Akwai wasu NGOs da suka ce in je North East, irin Gombe, Kebbi, Borno, eh, Yobe, in samo state guda ɗaya wadda suna so in yi mobilizing ɗin mutum 2,000.
Eh, su Taraba, su Adamawa.
A lokacin muka yi lissafi, ina gaya maka kusan naira miliyan 40. Za a ba su da transport da abubuwa. Ni kaina abin da na samu ba ƙaramin kuɗi ba ne. So da na je, bayan mun gama komai da suka je in je in mobilizing, in je in buɗe office, sai na zaɓi Gombe. Ina da friends da muka yi karatu na jami'a da su.
Ƙwarai.
Na je na buɗe office na wajen 100,000, na sa furniture da komai. Na kashe wajen over 1 million.
A buɗe office.
Da buɗe office da sa furniture da talla a rediyo cewa a zo ga program za a yi.
A zo da turanci.
Amma ina gaya maka sai da muka yi wata 3 ba mu samu ɗalibai 100 ba.
Me kake gani janyo haka?
70. Ka gane? Kuma sun ce Kano ba target ɗinsu ba ne.
Sun fi son North East.
Saboda Kano tana Northwest.
Sun fi son North East.
Sun fi so can saboda can ne suka samu crisis na Boko Haram da sauransu.
Ƙwarai.
So daga a can suke so na yi. Na yi wata 3 nan ɗalibai ana ta sanarwa ba wanda ya zo.
Kuma can ɗin sai ba a samu.
Na ce da ma ni Kano gaba ne.
Wallahi ƙwarai da gaske. Malam Isiyaku, a ƙaddara ni ne nake so in koyi turanci misali.
Eh.
Ta ina zan fara?
To za mu kalli weakness da strengths naka. Mu ga me kake da buƙata a baka.
Ƙwarai.
Saboda turanci is too broad. Abu ne wanda yake da yana da faɗi. Ka gane? Za mu kalli wani lokacin muna conducting interview maka mu san to me ya kama da kuma kan wani ilimi, wani qualification kake da shi.
Ƙwarai da gaske.
Wani lokaci su ɗalibai suna kalla su ga cewa su suna so su koyi kaza. Wani zai zo ce maka shi public speaking yake so. To public speaking baka da basic grammar. Ka gane?
Kaga babu batun public speaking.
Ai ba za a fara gini daga sama ba. Naka dole a zo a duba a ga menene fundamental aspect na turancin da baka da shi, sannan sai a koya maka.
Dole sai an fara ƙasa. Ƙwarai da gaske.
Eh.
Daga sanda muka fara shirin nan zuwa yanzu, mutane sun san da cewa muna tare da baban boko ne, baban turanci, Mr. Kyamkyam, wanda yana tafiya ABCD na faɗowa daga jikin shi. To amma har yanzu za su so su ji, to shi wannan mai turancin ya kamata ya dan musu turanci su ma su ji domin su ƙara samun ƙwarin gwiwa, ka gane.
Wannan kuma zola ne. Su ji gaskiya ne.
So a taƙaice irin a saƙon 30 su kaɗan yi wani bayani da turanci da kuma ka saka Arewa 24 a ciki, ni ma kaɗan saka ni a ciki kaɗan iya kaɗan, ka gane, a cikin saƙon 30.
So actually, my name is Badru Isaac Babura. I was born in the past 3.5 decades in Babura local government, Jigawa State. And neither my father nor my mother had received any formal Western education. And the fact that two of my siblings could neither read nor write just because of the condition under which they were born.
Wow.
So I can actually say I'm the first and probably the second and The luckiest child in my family who made it to university.
Ina ta cewa amma ban gane me kake cewa ba, sai ka fassara.
So
Saboda irin slang, ka gane irin slang ɗin turawan lalle. Ga wayanda ba su san me kace ba, misali ya kamata a ɗan fassara musu su san me suka eh,
so to na ce ni sunana Badaru Isyaku. An haife ni kamar shekaru 40 da suka wuce.
da suka wuce, wow.
Kuma na kasance kamar mahaifana, iyayena ba su taɓa karatun boko ba.
Iyaye ƙwarai.
Kuma sannan wasu daga cikin 'yan uwana, musamman mata, sibling 'yan uwana, su ma ba su taɓa karatun boko ba.
Ba zai karatu ba.
Kuma kamar ni na farko a family ɗina wanda ya taɓa zuwa jami'a ya karatu.
Ƙwarai da gaske.
So ina ga cewa zan iya zama ni ne mafi sa'a. Wataƙila kuma ko na ƙarshe, ban sani ba wanda suke tasowa yanzu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ba ma fatan ka zama na ƙarshe, gaskiya da gaske.
Eh, gaskiya ne. Mm.
In muka tsaya muka duba yanayin yadda abubuwa suke tafiya musamman arewacin Najeriya, yanayin karatu. Na san definitely a cikin ɗaliban da suke zuwa muku wani ya ɓata rai, wani ya burge ka, wani ka ga rashin maybe sakaci ko wani abu. Me ya fi ci maka tuwo a ƙwarya a wannan layin karantarwar da kake, misali tsakaninka da ɗalibai misali, yes.
Kamar daga ɓangaren ɗalibai? So akwai cases da ke makarantu za ka tara ɗalibai da mata da yawa. Wasu matan aure ne, wasu zawarawa ne, wasu kuma 'yan mata ne ba su taɓa aure ba. To za ga akwai kamar in mutum is kamar a ce lovey dovey, wanda is romantic person, wanda ko a malaman ko a ɗaliban, to za ga cewa soyayya tana gudana, kai kuma za ka yi ka daƙile ta.
Ƙwarai da gaske. Kowa da Ƙwarai da gaske. Tsakanin ka daƙile ta ƙwarai.
Akwai of recent wani ɗalibi a makarantarmu ya zo sai ya ga wata yarinya, so sai suka keɓe mata magana. To ina zaune a gefe sai na ga yarinya ta taho guri na, ta taho ana ɗan abu ne, sai na ga ta faɗi.
Eh.
Sai na zo nake cewa menene, sai ɗalibai mata suke ce mun wane ne ya mata maganar iskanci, wai ya ce mata kaza, shi kuma sai denying.
Kai da ka kai da ka zo koyon turanci.
Eh, sai denying. Ɗalibi ne shi, ita ma ɗaliba.
Eh.
Sai yake cewa me yake faru, me yake, to yarinyar ma sai ta kasa, wato kamar tana da ko iskoki ne da kuma kasan idan ransa ya ɓaci wasu suna iya faɗuwa da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Haka dai muka tashe ta, aka tashe ta, matan suka ɗora ta akan abin hawa ta tafi gida.
Sosai. Kenan za mu iya cewa wayannan suna ɗaya daga cikin abun da suka ɗan ci maka tuwo a ƙwarya.
Ina bani haushi, sai ce masa ya je office ya same ni ran Monday. Ina zuwa na yi withdrawing ɗin shi. Ce ba mu da buƙatar irin wannan abubuwa.
Baka tunanin ya kamata a ce ka hukunta shi ne a maimakon ka ce ka kore shi in ya koma?
Ba ai hukunci na koran ba zuwa zan in ɗauko masa ɗan sanda ba.
Ƙwarai da gaske. Malam Isyaku, mun gode da kasancewa tare da mu, lokaci ya riga ya tsaye da mu a nan gurin.
Ai korar ta fi komai. To masha Allah.
Allah ya taimaka, Allah kuma ya ba da ikon sabati da kuma dagiya gurin koyar da ɗalibai da sauransu.
Amin, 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 amin.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan wannan zango na baƙi. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ci gaba. Isyaku Badaru Babura kenan muka kasance da shi a wannan zango na baƙi. Wannan zango kin ga special zango ce, mun tattauna da baban boko.
Sosai. Eh mana.
Shi ne wanda in yana tafiya yana eh mana da na ce ya mun turanci baki je so shi ne yana tafiya yake ga ABCD na zuba daga jiki.
Yasa na ga kai ma ya ɗan goga maka kanka ya ɗan ya fara faɗi. Yana zuba, yana bin bayan shi.
No, amma magana ta gaskiya ko abin da ya ɗauko wannan makaranta da suka buɗe, makaranta ce wanda mutanen mu suna matuƙar buƙatanta.
Sosai.
Kamar yadda kin ga muka yi bayani ƙwarai da gaske, da yara da manya duka, kowa da kowa.
Musamman ma yara masu tasowa. Duka.
Kin ga akwai abu da ya faɗa wanda ɗaya daga cikin ƙalubale ne da aka ba shi daman ya je ya buɗe makarantar nan a Northwest. Unfortunately sai ba a samu abin da ake so ba. Mutanen da suke buƙata su ga sun tara sai ba su samu irin waɗannan mutanen ba. So ya ku jama'an North East, in kuna jin wannan abun ya kamata ku tashi ku zage damtse ku ba ɗan uwanmu goyon baya domin ya samu ya cimma gaci, domin ya samu wannan makaranta da ya buɗe ta kai inda ake so ta kai.
Kuma a ba da dama. Goyon baya.
Kuma wannan abu ne na amfani ne ga baki ɗayan mu. Kamar yadda muka sani, yaren turanci yanzu ya zama, za mu iya kiran shi international language, ya zama dole ne yanzu, ba ma wai abu ne na wai ra'ayi ba.
Ko ba a jihar da ko ba ƙasar da kake ba, saboda yawan fita waje da sauransu zai iya taimaka maka.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Dole ne ka yi ka koye shi saboda a yare ne wanda a duk inda ka samu kanka a duniya in har kana jin shi zaka ga ka samu ka tsallake. A kuma a daidai wannan lokaci ciki na ya fara kiran Ciroma.
Kar mu cika masu kallo da surutu. A ga Fatima ta shigo, bari mu je.
Ga Fatima ta shirya
Yau dai ta ce za ta yi mana Hausa Bahaushiyar doya.
bahaushiyar doya.
To Fatima, mun dawo gare ki.
Sannun ku da dawowa.
In kin shirya mun shirya.
In kin shirya mun shirya.
To masha Allah.
Bismillah. To masha Allah.
Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi ita wannan doya da ƙwai da kuma sauce: ana buƙatar dafaffiyar doya, ana buƙatar sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi, ana buƙatar tomato paste wato tumatirin leda, ana buƙatar mai, ana buƙatar ganyen parsley, ana buƙatar ɗanyen ƙwai, ana buƙatar attaruhu, albasa da kuma lawashi. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance.
Masu kallon mu, farko za mu fara da fasa ɗanyen ƙwai. Na fara fasawa ne a nan saboda ya zama cewa ka tabbatar da inganci da kuma kyan ƙwan. Idan za a fasa ƙwai da yawa, ba a son a ringa fasa su lokaci guda, saboda idan aka yi rashin sa'a aka samu bara gurbi wanda ba shi da kyau, to sai ka fara fasawa kuma ka zo ka samu bara gurbi kuma ya zo ya ɓata maka sauran ƙwan masu kyau da aka saka. So amfanin fara fasawan kenan a mazubi daban, sai kuma a ringa yi ana haɗewa. To masha Allah, duka mun dace mun samu ƙwai mai kyau. Wannan zan yi amfani da ƙwai guda huɗu, so ya danganta da yanayin yawan yanda za ka yi amfani da shi. Zan kaɗa shi. Bayan an kaɗa, abu na gaba da zan saka a ciki shine gishiri. Gishirin ba wani mai yawa ba. Sannan kuma wannan black pepper ne, wato baƙin masoro, shi ma zan ɗan saka shi a ciki. To bayan an kaɗa da su a ciki, abu na gaba kuma da zan saka wannan fresh parsley ne, wato ɗanyen parsley kenan, ganyen parsley zan zuba shi a ciki. Bayan an saka, za a ɗauko ita doya, ya danganta da yadda kake son girmanta, za a sassaka a ciki. Kuma kamar yadda kuke gani, doyar dai za a yi amfani da dafaffiya, kuma duk irin yankan da kake buƙata za ka yi mata. Za a saka ta haka, za a ɗan bata ta ɗan kamar jiƙu. So kuma nan za a zo zan ɗora mai da za a yi suya. Wannan zan zuba man da za a yi suyan doyan da shi. Wannan kuma zan zuba wanda za a yi ita sauce ɗin, wato miyan da za a haɗa a ci ita doyan. Kamar yadda kuke gani, man da na zuba ba wani mai yawa ba ne ba. Na san yawanci an fi sanin yadda za a yi suyan doya da ƙwai a zuba mai da yawa irin deep frying ɗin nan. To wannan dai gaskiya ba shi za mu yi ba, shi muke buƙata ba. Zan ɗan saka albasa yadda zan gane zafin shi. To ita wannan yanzu zan juye albasa saboda muna buƙatar ta da ɗan yawa a cikin sauce ɗin. To wannan zan iya fara juyawa da waɗanda na fara sakawa. Kuma amfanin kun ga saka shi parsley ɗin, muna ɗan buƙatar daman a ga ya ɗan kakkama a jikin ita doyar.
Zan ɗan ƙara sinadarin ɗanɗano kaɗan. Duk da dai kar ku manta shi ma ketchup yana da ɗan ɗanɗano da yake da shi, kuma in kana son gishiri za ka iya sakawa. To yanzu doyan mu za mu iya fara kwashewa. Amfanin saka shi wannan tishu ɗin da na saka saboda ya ƙara taimakawa gurin tsane mai. Idan ba a da tishu za a iya saka takarda, farar takarda haka, ko ma takardar yara ta makaranta za a iya, amma dai ba ca ne a ringa cire takarda daga littafinsu ba, amma dai kowannen za a iya amfani da shi wurin sakawa. To masha Allah, ita ma sauce ɗinmu ta yi, zan kashe ta. To Hauwa'u da Abba, bismillah sai ku yunƙuro.
Zo gurin Abba. Dama tuntuni na ajiye.
Za kika fara kiran Hauwa ba ki kira Abba ba saboda ita mace ne?
Ba wani, ba wani.
Saboda a hannun dama na ita ce ta farko.
Ehe, yawwa. Yawwa Fatima. Sannu Fatima.
Sannun mu.
A'a. To ɗan zauna, bari in ɗanɗana maka kawai sai in baka labarin abin da yake faruwa.
Ban yadda ba.
Fatima, a to na ga ka tsaya ne baka ka tsaya daidai naka ne ko?
So Fati, kika ce menene wannan abun da kika yi?
SY, ga ka kalli wanda
To shine, amma abin da
A
aka sa maka amma
nake so
ina duba wanne ne yafi yawa, kin gane?
kana kallon na wani.
a bai duk iri ɗaya ne, duk iri
A'a.
Okay.
ɗaya ne.
Okay. Me kika ce suna abun nan? Bahaushiyan
Ai da na ji kun saka abin nan kuna
Doya.
Hausa ne sai kika ce.
maganar Hausa sai na ce to kawai Bahaushiyar
Mhm.
Eh, abin da yasa ni ma
doya da ƙwai.
Mm.
taso da Hausan saboda ke sa akwai wata wacce ba ta jin Hausa sosai.
Mm.
Kin gane?
Mm.
Ya kamata sai an mata test before mu
Mhm. Mm.
Okay.
gani in ta cancanci ta ci ko kar ta ci. Kin gane?
Wannan tsakaninku.
To na tantanci wannan dai, na san dai da wa kake magana.
To mimi yi mana testing mu ji.
A tsaya dai tukuna, baka gani yanzu aka cire shi daga cikin
Okay, yayi zafi? To shikenan.
a abu kaɗan, bari ya ɗan yi zafin. Ba ruwa na fa idan ka ƙona bakinka.
An ce a bari ya wuce, a bari ya wuce shi ke kawo
Ba ruwan kuma da wani.
Shi ke kawo rabon
rabon wani.
Eh.
wani.
To ba na son wani ya samu.
Mm. Bismillah. Mm, mm, mm.
Kin san abin da za a yi?
Mm, mm.
Ke da Fati ku tattauna ta kulle shirin,
Mm.
Mhm.
ki yi bayani akan abun, ni kuma zan ci gaba da cikin hannu.
Mm.
Hannu
Mm.
Na fa san ka ce min fa ba ka cin soyayyar doya.
za tsaya kan. Ni na faɗa miki haka?
Mhm. Tuna, tuna dai.
Masu kallo, wannan
Eh to, ai kin
Gaskiya.
doya da Fati ta yi
ga wannan ba a wani sa mai da yawa ba.
Mm.
ba sai mun faɗa muku ba, dama Fati is an expert.
Mm.
Duk wani abu da ta yi mai daɗi ne, ko ba gaskiya ba?
Tom. Mm.
Saboda haka da fatan za ku ci gaba da gwada irin wayannan abubuwan da ku a gidanku. Fati, zan baki dama ki yi sallama da masu kallo.
To masu kallon mu, assalamu alaikum. Ai zan ma baku da masu kallon in ƙarasa
Eh, to shikenan,
To masu
aikin da nake.
na matsalan.
to masu kallo, wa alaikum salamu. Wannan doya ta yi daɗi ƙwarai da gaske, da fatan za ku dinga gwaggwadawa a cikin gidanku. Kuma da wannan shiri na Muna Ƙwarya za mu dasa aya a daidai wannan lokaci. Ka kuma
Kar ku manta wannan shirin da kuka kalla da wannan girke-girken da komai da komai, kamfanin Airtel suka ɗauki don kawo muku shi. Ku ci gaba da amfani da layin Airtel da router ɗin Airtel. Kuma kar ku manta da wannan manhaja ta Smart Cash domin tura kuɗi ya zama wajibi a wannan zamani. Ku tura kuɗi kuma ku karɓi kuɗi ba tare da wani charges ba.
To masu kallo, bisalam.
Ma'assalam.
Da na shiga kawai da ɗan gajin juya shi a cikin baki na.
Zubar da muke ta yi ne ma wallahi.
Eh, kuma zafi.
Ai ka san mun zo ta nan kuma yanzu ta kashe.
Uku waɗanda suke yaren Hausa a duniya, wanda hakan ya ɗaga yaren Hausa daga so let me take it again.
Ya?
Sai it's okay now ko?